ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, yau muna 30 ɗin daidai ne ko ɗaya ga wata ne? Yau muna 30 ga watan Rajab, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da uku kenan ko? 3 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana ayyukan da suke lalata zuciya. Muna cikin na shida, shine al-ghafala. Sannan muna cikin wani babi da malamin ya kulla mana, namaziju mimma yaghfulu anhu nasu. Misalai yake kawo dan suna da yawa, misalan abubuwan da mutane suke gafala akan su, ma'ana suke gafala ba sa yin su. An gane ko? Wanda ya kamata mutum ya lura, mafi yawan mutane suna gafala daga aikata waɗannan abubuwa. To su ne malam yake ɗan jero mana domin misalai yake ba mu dan mu ringa lura. Shine za mu tashi na biyu ko? Al-ghafalat an kitabillahi ta'ala. Lalle yana daga cikin abubuwan da mutane misali suke gafala gabarin yin su, alqur'ani. Al-ghafalat, gafala, an kitabillahi ta'ala, daga karatun alqur'ani. Mutum ya gafala baya karatun alqur'ani, shine ma'anar da kaji an ce an kitabillahi ta'ala. Wannan misalai ne da ake baka, mutane ba sa karatun alqur'ani. Fa yaghfuluna, mutane sun rabkana an ta'allumihi, akan koyon alqur'ani, ta'allum koyo, wa ta'limihi, sun gafala daga koyar da shi, ba sa koyo, ba sa koyar da shi. Mafi yawa ake magana dan zaka ce ai ko mu muna yi, a ba da kai ake ba. Ina ba da an gane, mafi yawan mutane kuma duk da inda zaka ga yanzu makarantar Qur'ani ta cika ana koyon Qur'ani, kaga tsirari ne a garin. In ka kwatanta da inda mutanen garin suke, in ka kwatanta da inda banna take, ka je ga inda ake ainihin wasan ƙwallo mala, ga inda ake wasanni, inda ake cika, amma ga wajen karatun alqur'ani duk cikar wajen sai kaga tsirari ne akan mutanen garin. Wannan gafala ce, Allah ya tsare mu. Wa hifzihi, da haddasa, kaga yadda mutane suka shagala suka gafala wajen hadda alqur'ani, ba su hadda alqur'ani. Ma'a annan nabiyya, ya ce tare da cewa annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama raghaba fi zalika kulli, ya kwadaitar akan waɗannan abubuwa guda uku baki ɗaya: koyon qur'ani, koyar da qur'ani, hadda qur'ani. Duk annabi ya faɗakar da mu, ya zaburar da mu akai. Dan annabi a wani hadisin yana cewa falmahiru, nan hadisin ya dan jero mana, an gane, sai dai bai ce qala rasulullahi ba, ta ce annabi yana cewa falmahiru, gwani kenan. An ce mahir gwani, gwani bil qur'ani, gwani da alqur'ani mai girma. To ka san darajarsa? Ma safaratul kirami albarara, yana tare da as-safara, an gane, su ne jakadin Allah masu kaiwa da kawowa tsakanin annabawa. Ba kowane mala'ika Allah yake aikowa ba wajen annabawa, sai irin su mala'ika Jibrilu. A cikin mala'iku ya fi su daraja, ya fi su ɗaukaka. Waɗannan su ake cewa safara, waɗanda Allah yake aikowa su kawo saƙonni na alkhairi tsakanin annabawa a isarwa al'umma. To fa kana tare da su fa. Alkiramin, masu karamci a wajen Allah, alabarara, masu biyayya a wajen Allah. Duk mutumin da ya goge, ya goge da Qur'ani mala, Allah kalamun ce mana, Allah kai mana da rahamaka. Ka ji fa darajar da za su zamo ma'as safara. Amma duk da haka sai mutum ya shagala in yana jin irin wannan falalar. Ba ka so ka zamo daga cikin ma'as safarati alkiramil barara. Eh, Allah ya ji kan ainihin wato wa bawan Allah nan yake ta Malam Abdurrahman malam, kaga wannan malam ai gwani ne na ƙarshe. Allah ya ji kansa malam, Allah ya ji kan Malam Abdurrahman. In ya nema Qur'ani inda ka san shi ya saukar da shi, haka za ka ji inda to shi ake nufi mahir mahir malam. Ka ji malam ta ko ina yana zuba, an gane ko? Ni ban taɓa jin an ci gyara ba, ni tun da nake bin sa sallah ni ban taɓa ji ba, an gane. Ha kuma shi kadai zai zube mana Qur'anin nan sai shekarar da zai mutu ya nuna mana isharar zai mutu, ko ba kai kamar Adamu shine kawai ya daina yi, sai dai ya ringa ba wakilai yaransa, har muka ringa damuwa. An gane, ashe tafiya zai malam, waɗannan kawai zai bar mana. Ina fata an gane, kawai in ya sallar isha'i shikenan ba zai ƙara yi ba.
An gane, gobe ma muka damu, shikenan daga wannan shekarar ko bai kara ba. Shekara mai zuwa aka yi wannan corona din, ko ba haka wani da aka hana, shikenan ya rasu, Allah ya ji kansa. To ka zama haka mana malam, in yana qur'ani dole malam ka rinka jin tsuma. Wa hafizul qur'ani, ga wata falalan nan, annabi ya ce mahaddacin alqur'ani turfa'u darajatuhu, za a daga darajarsa yawmal qiyama, ranar alqiyama, bi hasabi hifzihi, an gane, gwargwadon haddaka. Dan cewa za a iqra'a warqi warattilil qur'ana kama kunta fi dunya fa inna manzilataka bi akhir ayatin. Kaji to wannan bai sa ka rinka haddacewa ba. Ita karatu ana daga darajarka, ana karanta a ce ƙarshen inda ƙarshen haddarka, ƙarshen inda zaka tsaya a gidan aljanna kenan. Haka ba za a ce mara ga ku ai ka zage dan zai ka haddace shi baki ɗaya, inda wato darajar ka wata ilan kana aljanna ta ɗaya, an gane, in kana karanta ya ka tafi aljanna ta biyu, aljanna ta uku, aljanna ta huɗu. Suka ce a'a, wasu darajoji ne na musamman a gidan aljanna wanda Allah ne ya san su. Ba wai dagawa irin a ce daga aljanna ta ɗaya ba zuwa aljanna ta biyu. To ko shi aka ce ma iya aikinka, an gane, aljanna ta biyu, sai a ce karanta alƙur'ani kuma kana da hadda, to ita kuma ita ringa daga ka, ita ringa daga ka aljanna ta uku, aljanna ta huɗu. A'a, iya darajoji ne, dan annabi yana cewa tsakanin wata darajar da wata darajar tsakanin sama da ƙasa, irin darajar da Allah ya tanada a gidan aljanna, faɗinta da ƙimarta, an gane, kamar faɗin sama da ƙasa tsakanin daraja ta yi ne. Kaga wannan Allah ne kada ya ba kansa irin darajojin da Allah. Kuna ganewa wannan ba zaburarwa ba ce, amma sai ga mutum ya gafala. Duk da wannan zaburarwar mala, sai ga mutum ya gafala ga hadda alqur'ani. Ba ka san wannan daukakan ne? Wal qur'anu, duk da hadisan ne ya markade mana sunan, duk da bai ce ma an wana an wana ba, dan Allah ana ganewa. Alqur'ani ya ti yawmul qiyama fa, zai zo ranar alkiyama shafi'an, mai ceto, li ashabihi, ga sahabbansa, ai ma'ana ga malazumtansa, ga wanda suke lazumtar yinsa, suke aiwatar da abin da Allah ya ce a ciki. Ai kama anna qari alqur'ani, kama yadda ya tabbata makarancin alqur'ani ya shafa'u li ahlihi, ko ba ka haddace ba, in dai kallon zamci qur'ani kana karantawa dan Allah, dan girman sa, to Allah zai baka damar ka ceci halinka, iyalanka, matanka, danginka. Allah zai baka dama gurgurdan haddaka, gurgurdan tsoron Allahnka, gurgurdan ainihin ceton da za a baka kai. Wannan ba falala bace da annabi ya zaburar da mu? Mana ya ce kai wa gairu zalika, ya takaita ma ne, an gane ko, da wani wannan ka karanta littattafai irin na azakaru, za ga suna kawo fadailul qur'ani, a fadailul qur'ani sahihai kuma mala duk ana kakkawa mana irin wannan za su kara zaburar da kai. Mala ya ce wa gairu zalika, da wani wannan, min karamati, na karamomi, ɗaukaka da girmamawa, allati tanalu hafizul qur'ani, waɗanda suke samun mahaddacin qur'ani, wa muallimihi, ko ka ce wa muallimahu, wanda ai allati tanalu muallimahu, wanda suke samun wanda yake koyar da qur'ani, wanda ya haddace qur'ani, da wanda yake koyar da qur'ani, da wanda ya lazamta, walakin nan nas anha gafiluna. Amma duk da haka irin waɗannan karamomi, irin waɗannan darajoji da aka tazaburar da mu, annabi ya tazaburar da mu, mutane sun gafala. Wannan suna da yana da guraren da mutane suke gafala akan karanta shi, sai mutum ya wuni duk sakan, duk mintuna sai kaga ya waya yana chatin. Ka gane wannan abu ta cutar da mu mala, wallahi an cutar da mu sosai kuwa. To amma kai ya kamata kai nazari, kar kai da cutar da kai, tunda tana kusa da kai. Me yasa qur'ani ba kusa da kai? Ita ma wai akwai qur'ani mana, akwai qur'ani. Ya zama duk sanda ka buɗe muga kawai karatun qur'ani kake yi, amma sai kaga chatting yake yi, sai kaga chatting yake, kallo yake yi, an sauƙaƙe shi. Banna tana nan da yawa a cikin wannan wayoyin wallahi. An gane, inda hali ka bata gida mana ka ringa yawo da wannan irin wannan, ita muke ce mata musulman waya, ko ba haka ba? Ita ba komai a cikinta, ba komai. Ita waccan yi nisa da ita mana sai ta taimaka maka. An gane ko? Saboda kusantar ta watakila ita za ta shedan, saboda ka san a ciki akwai kayan shedanci da yawa, kai ta zaburar da kai. Ka taba Qur'anin? Ai na taba. Da ka ce musu ai na yi Qur'anin yanzu na yi da ai, to yanzu kai abin da kake yi na wannan chatin din ya linka karatun Qur'anin ai. Amma da kai musu magana, a ai yanzu yanzu nan na yi karatun Qur'ani, wani zan ina karatun Qur'ani kaza kaza kaza, to amma kuma baka ji nauyi ba, wuni kake kana wannan chatin din. Allah ka tsare, Allah kiyaye mu. To da akwai hanyoyi da ake yi irin waɗannan wanda babu su din, sai ka ƙoƙarin ita waccan din ka batta a gida. Wannan din haka ya ka koma gida mafi karanci kenan.
Ko ba haka ba ne? Ko wannan din kuma tana kusa da kai, wacce ya kai ta, an gane, sai an ma waya da shauransu, sai ka shagala da karatun Qur'ani, ka shagala da waɗansu ayyukan, ka shagala da waɗansu abubuwan. Ana ganewa? Al ghafalata an zikrillahi ta'ala, na uku kenan daga cikin misalai na guraren da mutane suke gafala, abin da bai cancanta su gafala ba, akwai gafala an zikrillahi ta'ala, daga ambatan Allah madaukakin sarki. Wa huwa zadu. Ka san zikiri kuwa? Ka san falalar zikiri? Baka san muhimmancin zikiri ba. Zikiri huwa zadu, shine guziri, allazi yatazawwadu bihi almuttaquna, wanda masu tsoron Allah suke guziri da shi. Amma sai ka gafala gabarin sa. Wa yatawajjahu ilaihi salihuna. Kaga zikirin Allah, ambatan Allah shine abin da bayin Allah na gari, an gane, suke dirfafa, suke lazamtarsa, suke kulawa da shi. Huwa qutul qulubi. Alaikum salam.
Wata matsala yanzu da muka fuskanta, da reshe ya juye da mujiya, ji Bahaushe. Da idan za a yi saukar Ƙur'ani a makarantu, za ka ga maza su ne mafi yawa ninkin mata, mata tsirari ne. Amma yanzu ta juya.
Ta juya, mata za a gani.
Yanzu mata su suke ninka maza.
Su suke ninka maza.
A wajen wannan.
Wanda bai kamata ba.
Cewar kuma dukkaninsu a haka, ko da dai matan sun fi yawa kaɗan ne, amma an zo sauka, mafi yawan sauka.
Da hadda Ƙur'anin ma, da saukar da hadda Ƙur'anin, ya ga samu mata 50 a wajen, mata 30, ya ga samu namiji ɗaya ne, maza biyu ne. Duk da cewa hakan ma alheri ne da yawan Allah yadda, domin kuwa alherin da muke hangowa, matan nan za su ci gaba da koyar da 'ya'yansu. Muna sa ran nan mustaqbalin nan gaba zai canza in Allah da, domin idan ta haddace to kaga a gidanta za ta koya wa yaranta, an gane. Kai kuma da mun ka ba zama ka tafi, shi ma muna sa ran alkhairi ne, muna sa ran alkhairi ne. Huwa qutul qulubi. Kaga zikirin nan, malam ya ce shine abincin zukata. Duk mutumin da yake buƙata, ita zuciya ba ta wani abinci sai yawan ambatan Allah. Wa imaru diyari. Kaga zikiri, zikirin Allah, malam, shine abin da yake raye gida. In ba ka ba gidanka tsaya cewa in gidanka ba a karatun Alqur'ani, in gidanka ba a zikiri. Bihi tustadfa'ul afatu. Kaga zikiri, yawan ambatan Allah, kaga ambatan Allah da shi ake ije duk wani bala'i, duk wani bala'i da ka sani. Duk mutumin da ya lazamci zikiri, duk ƙasar da ta lazamci zikiri, duk al'ummar da ta lazamci zikiri, Allah zai ije musu bala'i. Wa tustakashiful kurabatu. Kaga zikiri nan falalarsa yake kama kaɗan daga ciki. Kaga zikiri da shi ne ake yaye duk wani bakan ciki, duk wani bakin ciki. Baka ganin hatta, an gane, zikirin bakin ciki ma la ilaha illallah ne, al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Zikiri ne, an gane, zikiri ne malam, an gane. In kala shi ne zikirin da annabi ya fi yawan yi, an gane. Mun karanta ko Ibn Abbas ya ce in annabi bakin ciki ya bujuro man me yake yi? Muttafaqun alaihi. La ilaha illallah al-alim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, la ilaha illallah al-halim al-karim. Da zikiri ne ake ije duk wani bakin ciki. Wa ahaluhu, kaga ahalin masu zikirin Allah, ahalin zikirin Allah, ya taqallabuna, su ne za su rinka jujjuyawa, suna fantamawa, suna wadakawa, fi riyadil jannati, a dausayin aljanna. Duk falala, duk falala ce nan ma, hadisai ne duk da suka inganta yake kawo mana na zikiri. Azzikiru, kaga zikiri, ubudiyatul qalbi mala, ibada ce ta zuciya, wal lisani, ibada ce ta harshe, wa zinatul abidina, ado ne na masu biyayya ga Allah, na masu bautar Allah. Wa babullahi al'azam. Kaga zikiri ƙofa ce ta Allah mai girma, almafatuhu bainahu wa baina ibadihi, da Allah ya buɗe ta tsakaninsa da tsakanin bayinsa. Wata ƙofa ce, kana son ka samu shiga wajen Allah, lamci zikiri. Kuma cikin zikiri ba wanda ya fi Alqur'ani. Ce kuma ga hinan azkarin da annabi ya koya mana tili, la ilaha illallah ɗin nan, subhanallah wa bihamdihi, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi rabbil alamin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aziz al-aziz al-hakim. Lazamci malam, ƙofa ce ka samu shiga wajen Allah da Allah ya buɗe ta mai girma tsakaninka da tsakaninsa. Wa kam, to malam, da yawa kuwa, minan nasin, daga mutane, ya ghafulu, da ya gafala, anil azkar al mutlaqa wal muqayyada.
Daga azkar zikirai sakakku da kuma zikirai ƙayyadaddu da aka ƙayyade wani lokaci da za a yi su, shine ma'ana al-muqayyada. Al-mutlaqa zikiri sakakke shine ka ɗau zikiri da annabi ka san ya koya mana kai ta tayi, irin azkarin da Allah yake so. Karatun Qur'ani zikiri ne mutlaqi malam, dan ba a ce ga lokacin da lalle zaka ringa yin sa ba, an gane da shauransu. Akwai kuma zikiran da za a ce ana yin so a yi shi da asuba, ana so a yi shi da yamma, ko ana so a yi shi yanda zaka fita daga gidanka. Zikiri ne mutlaqi muqayyadi, ana gane ko kuma a muqayyadi a nan da asuba ana son a yi 100, kaga an kayyade, an gane. Akwai kuma zikirin da ba a kayyade ba. Waɗannan da dama mutane sun gafala, mutlaqin ba a yi, muqayyadin ba a yi. Wa kam minan nasi fayati sabahu, malam ya ce asbahi takan zo, wala yadhkuru ahaduna zakara, ɗayan mu bai ambaci zikirinsa ba. Malam akwai zikirin na safe sun kai wajen 20 da annabi yake yi ya lakanta mana, sai ka ga an waye gari safiya tana yi ya fara ɗauko waya kawai chatin malam, waɗannan zikirin bai yi su ba, ko kuma ya ɗauko waya kawai malam wai labarai, wai labaran nan nasu ba zai kubuce mabba, suna sana fa suka sa ƙarfe 6 yanzu an fara labari, an gane BBC ta fara kaza kaza kaza, wallahi suna sane, an gane. Na rantse muku da Allah dan a gafaltar da mutane daga waɗannan lokuta masu daraja a gare ka. Akwai zikiran da ba a so su haura wannan lokacin, an gane, amma sai asubar ta zo bai yi su ba. Wayan tahil masa'u, haka yammaci sai ya kare, amma wala ya zakura azkara. Akwai azkarul masa'i ko da ake yi, shi ma sun kai wajen 20 malam, amma sai yammacin yayi bai ba. Ya dakhulu al masjida, sai mutum ya shigo masallaci, wa ya kharuju minhu, ya fita daga masallaci, wala yaqulu shay'an, bai faɗi komai ba. A wai masallaci ma wajen hira ne, wajen kawai hira ne. Yayin da za shigo masallaci akwai zikirin da ake, yayin da za fita akwai zikirin da ake. Ka shigo masallaci ka zauna ba kai zikiri ba, wannan akwai gafala. A masallacin za shigo ma a ringa chatting, a ringa hira, wai ya billah. Wa yadkhulu baita, kai za a iya samun wani mutum ya shiga gidansa, wa ya kharuju minhu, ya fita daga gidansa, amma la ta taharraku shafata, wai labbansa ko motsi ba su bi shay'in da wani abu min zikirillah, daga ambatan Allah. Wa hasara, wannan wace irin hasara ce? Ka shiga gidanka, ka fita daga gidanka, harshen ka bai motsi ba. So ake kallon zamtawa harshenka ko da yaushe a cikin ambatan Allah kake. Akwai zikirin da ake yanzu a shiga gida, akwai zikirin da ake yanzu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Annabi ce duk wanda ya sallama ga iyalinsa yayin da zai shiga gida, Allah ya mallama na shiga take gidan aljanna. Akwai zikirin da za a yi an fita, bismillah tawakkaltu ala Allah. Na fata an gane ko? Eh, la haula wala quwwata illa billah, haka ne ko? Yasma'u nahiqal hamiri, haka zai ji, an gane, wato kukan jakuna, nahiq kuka, alhamiri na jakuna, wasu ya haddiyaka, haka zai ji ƙara ƙarar zakaru. Addiyaka jami ne na dikun, zakara kenan. Addiyaka haka ake cewa, jam'u takasiri ne. Haka zai ji ƙarar zakaru, amma wala ya zakur shay'an, ba zai ambaci komai ba, min al azkar al mukhassasa, na daga azkarin da aka keɓance, inda sama'i hadhihi al asawat taliya, yayin da aka ji irin waɗannan, an gane ko, irin waɗannan saututtuka, Allah batata gaba ɗaya kwata kwata ya gafala malam. Zai ji ambatan irin waɗannan ƙarar kukan jaki, kukan zakaru, kukan me ake cewa ne karnuka, amma ba zai ce komai ba saboda wataƙila bai sani ba ko kuma dan gafala. Malam na biyu, wani irin zikiri yake in an ji kukan jaki? In an ji kukan jaki, eh, ka daina tsoro malam, ka daina tsoro, ka faɗa kai tsaye, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Malam na fi ka dan manta ko? Idza sami'tum nuhaqal hamir, in ji annabi. Hadisi yana nan a Buhari da Muslimu, ko mun yi a cikin Adabul Mufrad. Idza sami'tum nuhaqal hamiri wasu ya addiyakati, an gane ko, akwai inda ya makaidi ya ce bil laili, yasa su malaman suka ce yana da daddare, in ba da daddare ba za a yi ba kenan. Wannan a kula da shi. Akwai ruwa da idza sami'tum nuhaqal hamiri fata'awazu billah.
Wa idza sami'tum siyaha diyaka fas'alullaha min fadlihi. Can ya ce fa innaha ra'at shaydana, nan kuma ya ce fa innahu ra'at malaka. Idan kuka ji ƙara, kuka ji kukan jakuna, akwai ruwa da ta nuna da daddare. To an gane, masu malaman sun ce a bashi sai da daddare ne. In dai ka ji kukan jaki da daddare, to ya ga shaidan ne, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka na kukan me wasu wani ba alkilabi, idan ka ji kukan kannuka, shi ma fata'awwazu billah, ku nemi tsari, an gane, a wajen Allah madaukakin sarki, mina shaitanir rajimin, daga shaidan ainihin wato wanda Allah ne sitar da shi daga rahama Allah, ku ce a'udhu billahi minash shaitanir rajimi, da kukan jaki da kukan kannuka. Wa idza sami'tum siyaha diyaka, idan kuka ji kukan me, an gane, zakaru, fas'alullaha min fadli, ku roki Allah falalarsa. Shi ma akwai inda aka yi kaidin billaili, da daddare, sun ce wannan muhimmi ne, sai da daddare, kaga kenan ban da rana. Dan Allah ana gane, don wani hadisin in ya zo, inda wani hadisin ya saki abin, in wani hadisin ya zo da kaidi, to sai a ɗauke shi akan kaidin. An kiyaye da kyau, da daddare ake maganar nan, an gane, da kun ji zakara yayi cara, an gane, ku raga hannu ku roki Allah, an gane, za a samu dacewa. Mahalli ne na karɓa addu'a. Duk ana yi malamin ka je shiru bai ba, wani bai san hadisin ba ma dama, dan baya zuwa makaranta, wani kuma ya sani din amma ya gafala. Irin wannan gurare ba a gafala. Faman kana ta hadhihi haluhu, malam ya ce wanda wannan shine ɗabi'arsa, to kaifa sai zikrullah, wanda ɗabi'arsa kenan dan Allah, irin waɗannan gurare a zakarin sabahi wal masa'i, an gane, in zai fita da gida, in zai shiga gida, baya yi dan Allah, yaya zai tuna Allah idza hadarati shahawatul mubaha, yayin da sha'awa ma ta halatta, irin sha'awar da ta halatta yayin da ta zo ma, yaya zai tuna Allah? Ka sha'awar da'ami, yaya zai tuna Allah yayin da sha'awa abinci ta zo? Wanda yayin da zaka ci abinci ma ana son ka ambaci Allah, akwai zikirin da ake bismillah. Yayin da ka gama ana buƙatar ambatan Allah, alhamdulillah, kala kala zikirai, kala kala tamhidi, kala kala, sai da annabi ya koya mana. Ina jin sun kai kimanin wajen biyar kala ko wajen shida, wajen biyar, wanda kuma duk na koya muku. Haka ne kuma malam Zakiyu, Allah ya datar da mu. Yaya zai dan Allah ya ambaci wai Allah? Wa shahawatin nikahi, yaya zai ya ambaci Allah yayin da sha'awa ta aure ta zo mar? Ai mana yayin da zai jima'i, yayin da mutumin da baya zikirin sabahi, gafala ta yi mar da sabahi, safe da yammaci baya yi, in ya zo sha'awa mu haka zai afka. Shi ma na buƙata ka ce bismillah, kama an ka gama kenan ka ce alhamdulillah, ba ni ma bace, ba bace Allah ya ma, ko da baka ji ana faɗe ba, in ka gama jima'i ka ce alhamdulillah, ba laifi ba ne malam, tunda ba ni'ima bace. Yayin da zaka ka ce bismillah, haka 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 ya tabbata ko hadisin Buhari ko bismillah, Allah zai tsare ka daga sharrin shaidan. In Allah ya maka arziki na samun ainihin wato haihuwa a wannan jima'i, shaidan ba zai cutar da ɗanka ba. Ya zuwa annabi, annabi ya ce ba zai cutar da ɗanka ba yayin da ainihin aka haifar. To irin waɗannan azakarin, mutumin da ya gafala da irin waɗannan azakarin, in ya zo nan ma ba zai tuna ban jimala. Wa man gafala, wanda ya gafala an zikirin, daga zikiri, fi mawadi'il ibada, a guraren ibadu, in an gama sallah, an gane ko, baya zikiri, duk ya gafala, fa ahara bihi, shi ya fi cancanta an ya gafala anhu, ya samu gafala fi mawadi'i shahawatihi. Allah, duk mutumin da a guraren ibada baya zikiri, ya gafala, duk azakarin da aka koya baya yi, ai kuwa wannan shi ya fi cancanta yayin da sha'awa ta bujuro ma a ce ya gafala, duk ba zai iya waɗannan ba. Fara shi ya fi cancanta. Ana gama sallah ya tashi, ka gane kai, na ga waɗanda wallahi ana ƙiyamun laili da azumi, muna yin raka'a bi kafin mu tayi raka'a biya ɗauko yana chatin, yana duba misa ɗin sa, me aka turo masa. Haba dan Allah, wannan wace irin gafala ce? Yana zaune sai ya gama cicciyo haka gama, yana wai sai ya yi replying, sannan ya tashi ya koma ya ci gaba da raka'a ta biyu. Ita ma kawai. To wanda duk ya gafala a wajen ibadu ga barin ambatan Allah, to yayin sha'awa ko ba zai tuna Allah ba. Shine abin. To irin waɗannan suna da wurare mala, yana da wuraren da ya kamata a kula. Gurare na huɗu, mu dora ko mu tsaya nan? Akwai dan shauran lokaci? Eh, za mu iya kai shi, eh, za mu iya kai shi. Ala gafalata anil azkar, daga irin guraren da ake yi, misalai ne malam yake ba mu irin guraren da mutane suna gafala, wanda kuma bai kamata su gafala ba, shine gafala daga irin zikirai allati tahmilu insana, zikiran da suke kare dan adam daga masifu da bala'i. Shi ma akwai gurare ne kaga mutane duk sun gafala malam, duk zikirin da zai tsare ka daga masifu da bala'i malam mutane ba sa yi. Ba dole bala'i ya afkan muku ba, ba dole bala'i ya damu al'umma ba.
Irin waɗannan azakarin, an gane, suna nan da yawa su ma kuma duk na ɗauko muku ina koya muku. Yanzu kamar a yanzu azzikiran bakin ciki da na ɗauko na yi, duk wannan abubuwa mutane da dama sun gabala ga bakin ciki nan yana damun su, sai yasa a huɗu ba ma na ɗauko su na yi. Ina fata an gane ko duk irin waɗannan suna daga cikin gashi shine malam da yake ga mana al-ghaflatu an al-azkar allati tahmilu insana, daga cin bashin ma ta kare ka daga masifu, ya kare ka irin waɗannan addu'o'i daga cin bashi, daga bakan ciki. Mutane sun gafala ba sa yi. Malam ya ce yunabbihu Allahu azza haula ila ghafilina. Allah madaukakin sarki da kansa yake faɗakar da irin waɗannan mutane gafalallu wanda suka gafala anila zakari daga wasu daga zikirai a hayanan wasu lokuta. To shi da kansa Allah yake faɗakar da bayinsa muminai yayin da suka gafala daga ambatan Allah. Ko fa kana yi ran da duk kaɗan gafala ba kai ba, sai Allah maɗaukin sarki ya faɗakar da kai ta wace hanya, an gane, bima yusibuhum, sai Allah ya jarrabe su min al-masaibin da masibu. Kaji fa, to ya wanda baya yi, wanda fa yake yi din, daga ran da ya dan gafala bai ba, sai kaga Allah ya jarrabe shi da bala'i da masibu. Ka san dalili? Fa yatazakkaruna hadhihi al-zakara, dan su tuna waɗancan zikiran da suka saba yi. Allah yana yi. Dan yanzu ta ran dan gafala za ka yi rana guda ba kai ba, wallahi sai Allah ya jarrabe ka ranar da masifa sai ta afka maka. Bari ka ji labarin. Hatta ya ƙola ba'dhum, kai har wasu daga cikin magabata ko daga cikin bayin Allah na garin suna cewa ya laitani zakarta hadhihi al-azkara, wayyo kai cona ina ma na ambaci zikiri lokaci kaza, ashe bala'in da Allah ya same ni ashe ni mantawa ne. Kaji fa mantuwa ce fa, na gaba da ne ban yi zikiri a lokaci kaza ba. An khawlata, an karbo daga Khawlatu binta Hakimin as-Sulamiyya, take cewa annaha sami'at Rasulullah, ta ji annabi ya kula yana cewa idza nazala ahadukum manzilan, idan ɗayan ku ya sauka wani masauki yana tafiya, sai ka zo masauki aka sauka, ana sauka gurin falyaqul, faɗi a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. Kaji fa zikirin da ake ne duk inda ka sauka a wani masauki ana tafiya, kuma zikiri ne da aka lakanta mana mu rinka yi bayan lasar. Yana daga cikin azakarin da ake guda biyu ne malam, duk ruwayoyin sun inganta, an gane, kuma za a iya yin haka dama. Gashi zikiri ne duk sanda kake tafiya ka sauka wani masauki, ana sauka masaukin ka yi wannan zikirin. Zikiri ne kuma da ake son a rinka yin sa bayan sallar la'asar. Wasu suka ce har asubahin ma za a iya yi, dan na gani a ƙarƙashin shari'in hadisin. Wasu suka ce in an ambaci lafazin asubahi to ya zama da asuba za a rinka yi, in an ambaci lafazin yammaci ya zama da yammaci za a yin sa. Suna daga cikin muƙayyad kenan ko wanda aka yi maƙaidi. Fa innahu, annabi ya ce shi wannan mutumin la yadurruhu shay'un, babu wani abu da zai cuce shi hatta yartahila minhu, har sai ya bar wannan masaukin. Yace to qala Abul Abbas, Abul Abbasi Ahmad bin Umar al-Qurtubi. In ga an ce Imam al-Qurtubi to wataƙila har yanzu baka san sunansa ba, yau ga sunansa. Kullum zaka ringa ji babban malami ne malam, malamin hadisi, malamin Qur'ani, malamin tafsiri. Ina fatan an gane. Da kaji an ce Imamul Qurtubi ya ce, kuma ba maliki ne gangariya. To ya sunansa? Alkunyarsa Abul Abbasi, sunansa na gaskiya Ahmadu. Dan Allah kuna ganewa, shi yake ba mu labarin nan. Yace hadha habrun sahihun. Kun ga wannan hadisi na Khawlatu binta Hakimin As-Sulamiya, ya ce hadisi ne gangariya, malamin hadisi ne. Yayi wa Muslim sharhi da sharhinsa, sharhin Muslim, sharhin wannan bawan Allah da yayi, da sharhin Alƙali Iyad da yayi, shine wanda Imamu Nawawi ya markaɗe mana shi, ya tattare shi a cikin wanda shi muka fi sani yanzu. An gane ko? Ya samu Al-Minhaj, an gane ko? Sharhu Sahihu Muslim al-Hajjaj shine wanda muna da shi yanzu, shi ya fi shahura a garin nan, amma yanzu ana kawo su ba. Al-Mu'lim da Al-Mufhim. Na ba Al-Mufhim shine ne Imam al-Qurtubi, Al-Mu'lim shine ne Imamu ainihin Alƙali Iyad. An gane? Imamun Nawawi dan sun gabace shi, da ya zo ya tattara su sai ya markaɗe su. Akwai kuma Fadlullahi al-Mun'im, Fadlullahi al-Mun'im shi kuma ya tattare mana guda ukun nan, da Al-Mufhim ɗin, an gane, da Al-Mu'lim ɗin, da na Imamun Nawawi ɗin, sai ya markaɗe shi a cikin Fadlullahi al-Mun'im. Na fata an gane, shi ma 07 ne. An kiyaye da kyau ko? To Shi yanzu Imamun Nawawi shi fi shura. Yanzu kana zuwa kasuwa da an ce sharhin Muslim, kai tsaye shi za ka kawo. Kamar da ka ce sharhin Buhari, kai tsaye Fathul Bari za ka kawo. Duk ku daure ku mallake su. An gane, ɗari dubu biyu biyu, dubu uku uku muka saye su. Amma yanzu wajen 20,000 ne. Shi nawa? Shi ko Fathul Bari wajen 40,000 ne yanzu. 7,000 7,000 muka ringa sayan sa. An gane, saboda shi 0.15 ne, shi kuma wannan 0.9 ne. Dan Allah ana ganewa, Allah ya datar da mu. To ai yanzu ka ji sunansa ko? Ka ji sunansa, babban malami ne, malamin hadisi, malamin fiqh. Yace wannan hadisi sahihi ne gangariya. Wa qaulun sadiqun, ya ce magana ce ta gaske da ta fito daga bakin annabi. Mu kanmu alimna sidqahu, an gane, mun san gaskiyar maganar dalilan, ta hanyar dalili da muka bi diddigi muka san hadisin ya inganta, dan malamin hadisi ne. Yace wa tajribatan, kuma mun jarraba mun ga gaskiyar hadisin nan. Na farko ta ɓangaren dalili, wanda shine ka'ida, ba ta ɓangaren jarraba ake tabbatar da maganar annabi ba, wannan bai tabbata ba, ba a yi. To amma nan malam yana so ya gaya ma abu guda biyu. Mun tabbatar da wannan hadisin ta hujjar dalili, hadisi ne gangariya ta fuskar jarrabawa, mun jarraba mun gani, domin ni ya faru gare ni. Domin fa inni, in ji malam ni, wato Imamul Qurtubi, ba wai ni ba, an gane, yake ba mu labarin, ya ce munzu sami'ta hazal khabara, tunda na ji wannan labari, amiltu bihi, nake aikata shi. Malam, ba haka muke ba, kai kamata daga ran da ka ji hadisin annabi sahihi ga tabbaka shi daga wannan ranar. Kamar da na gaya ma, yau sama da shekara 30 kenan tun da na ji Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a. Ita na fara sani wallahi, daga cikin azakari na yayi bakin ciki, kuma na lakanta mai daki na, uwar gidan nake baka labari, MD wata taba zuwa asibiti ta haihu wallahi, a gida take haihuwa, so 11 ta haihu. Allah mala nake baka labarin nan, amma wallahi ba taba zuwa asibiti ba wallahi. Da naƙuda ta zo, Allahu Allahu rabbi, malam rashin tasadiki ne, an gane. Tun ba na manta ba ko ta kisa. Sannan na yin rubutu, rubutun sha. Akwai wata mata da take naƙuda da rubuta mata rubutun da ta sha, ta ce rubutu baya ci, kaga ba zai ci ba, kare da aka kai ta asibitin. A ga rashin tasadiki ne. Ana ganewa, tasadiki jama'a shi yake tabbatar ma daga samu ko menene. Domin haka za ta zauna Allahu Allahu rabbi la ushriku bihi shay'an, ni ma ina gabzawa tana gabzawa, an gane, shikenan sai kaga Allah ya kaddara subul an sauka lafiya. Ana ganewa, ku rinka yaqini da abin da ya tabbata daga wajen sayyidina Rasulullahi malam, sai ku samu lafiya, sai ku samu kuɓuta daga dukkan musibu da bala'i. Allah shine matsalar mu, rashin yaqini. Ana ganewa, wallahi shine matsalar mu. Misali labarin da nake baka kenan. To haka yana da kyau, yau sama da shekara 30 da nake baka labarin nan, in dai ka ji to ringa aiwatarwa, sai kaga Allah ya yaye ma duk sanda ka afka cikin masifu da bala'i. Daman Allah yana son lazamce shi, ya ce to yayin da bala'in ya zo, lokacin da kake da lafiya, kake da sukuni, kake da wadata, ba Allah. To ran da bala'in ya zo da gaggawa kana ambatansa, sai Allah ya yaye ma. Misali, ina fata an gane, ran da na taba hadarin nan, an gane, da babur ya gubuza min a ciki, in an taba ciki na ma su ma nake, da aka yi na asibiti, wallahi an taba ciki na su ma nake, amma ina farfadowa, kun ga waɗannan azakarin na yayi bakin ciki da na da Allah kwana ne ina yin su, amma kafin safiya Allah ya yaye mu. Kafin safiya in an taba cikin ya warware gaba ɗaya na warke. Ni na yi imani waɗannan azakarin ne. Allah, ni na yi imani wallahi. Wallahi na yi imani da an taba wallahi su ma nake, amma wallahi in na farfado su nake karantawa. Na je inda ƙanina yake talakanta min la ilaha illallah, yayi tunanin mutuwa zan. Gane ko? Kuma da na buɗe baki Allahu Allahu rabbi la sharika la huwa Allahu rabbi la ushriku bihi shay'a la ilaha illallah al-azim al-halim la ilaha, wallahi Allah ya lamunce mun sosai ne ta tai asuba tana yi, safiya tana yi, na warke, har yau ban ƙara yi ba. Allah ka datar da mu. To shine dalilin da malamin nan yake dan ba mu labari mu ma, dan yana faruwa gare ka kai ma. Yake cewa tunda na ji wannan ainihin labari na annabi, ya ce falam yadurrani shay'un, domin na aiwatar da shi, to babu wani abu da ya taba cutar da ni. Ila an taraktuhu, kaji ko, sai ran da na bashi. Faladagatni aqrabun, sai wata kunama ta cijan ta haraban bil mahdiya, a wani gari ana ce man mahdiya, lailan da daddare.
Fata fakkartu fi nafsi, sai na fara tunani a zuciyata, ni fa tunda nake zikirin can babu wani abu da ya taba cutar da ni. Da Allah ku ji fa yaqini ko me dalilin yau kunama ta harban? Yace fa iza, sai na gano nan da na tunano, kada nasita an ata'awwaza, ashe ban yi ta'awuzi ba, bitilkal kalimati, inji Imamul Qurtubi. Da waɗancan kalmomin misali yake baka, haka Allah yake yi, daga ran da ka bari sai Allah ya jarrabe ka dan ka dawo. Ran da duk kaga wata masifa ta Allah ya afka ma ita, watakila waɗannan azakarin ne ka fa saba yi, amma daga ran da kuma da gayya shedan zai gurgo wani bala'i da wani gabala da wata rabkana, ana tayi kai gaggawa ka tashi malam baka zikirin ba, kana da biya ga bala'in ya afka ma, to dan ka dawo ne sai ga nan da nan kama an kaje kai tunani. Amma yanzu mara nazarin me ai baya tunani, gafalallin ai ba sa tunani, tun da daman ba sa yi. Shi wannan idan ba gafalalle ba ne sai yasa yi tunanin wai kuwa me ya faru, me ya faru? Wa qad sami'tu, bari mu karasa ko mu karasa din. In ji wannan mai ba mu labarin nan ya ce wa qad sami'tu qissatan, ya ce na taba jin wata kissa min ba'd nasi, daga wasu bayin Allah, min ahlil madinatin nabawiyya, dan Madina ne, Madinar Annabi, dan garin Madina ne, a wajensa na ji labarin nan. Mafadu ha, ga abin da yake take ba mu fa'ida ko ga dunkulalliyar kissar, annahu qala hadha zikra, ya faɗi wannan zikiri ne fi makanin, a wani guri ya faɗi zikirin, qabala zihabihi ila baladihi. Ba Annabi ya ce duk inda ka dara ba ka faɗe ta, ya ce to sai ya faɗe ta kafin ya dawo garinsa, bina hawiyin min 70 milan, tsakanin garinsa an gane da inda ya je din kimanin tafiyar mil 70 ne. Falamma wasala ila baladihi, yana dawowa garinsa, wa anzala ligida'a, ya sauke irin murfin da yake kansa, ko rawani ko hula, ba shine gida'u ba, yana ɗauke ta daga kansa haka ya ajiye ta. Qala lahu waladuhu, sai ɗansa ya ce baba, ma hadha shay'ul aswadu, wani bakin abu ne akan ka haka, ya abati, ya babana? Fa na fadara asu, sai haka kawai an gane ya kaɗe abin da yake kan nan nasa. Fa iza huwa aqrabun, kunama ce irin duhu ɗin nan baki kirin duhu, kada hamalahu, ya ɗauko ta tun daga can, tafiyar me, tafiyar ainihin mil 70 ya ɗauko ta tun daga can, daranta Allah bai bashi, bai bata iko ba, ba zai bata ba, ta sadiki ne ba mu da shi. Kala da bakinsa ba wannan ya ce farajautullah, sai rajautu, sai na tabbatar annallaha hafazani, Allah ne ya kiyaye ni bi hadha zikiri, da wancan zikiri da na yi, allazi qultuhu, wanda na faɗe shi, inda ma halala masa'a, da yamma ne, da yamma ne a wurin yayi shi, irin zikirin yammaci ne kaje yayi shi, fi zalikal makani, a wannan guri allazi kuntu fihi. Yace na tabbatar shi ne, yakini ne jama'a. Irin waɗannan azakari suna nan da yawan gaske, Annabi ya koya mana su mala, amma ba ma yi. Mutane duk sun gaba mala, ba dole bala'i ya tabka ma ba, musifa ya ta damun mutane. Kuma alhamdulillah ina ɗauko irin sannan koya muku, duk inda na gan sannan koya muku, duk inda na gan sannan koya muku. Idan Allah ana ganewa ina tsakurowa, wallahi dai ban gani ba, amma na gani in boto kofi ne, in rubuto ne, in zo in nuna muku ina yi. Allah madaukin sarki kai ma shaida ne akan haka. Allah madaukin sarki ka datar da mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Alaikum assalam.
Wannan ɓangaren batun haihuwa ɗin nan. Abin mamaki. Ka gani ita uwar gidan haihuwa a cikin haihuwa 14, 13. Ɗaya ce tak ta je asibiti ita ma bayan ta haihu a gida aka samu matsala.
Ka ji ba? Dama. Subhana.
Amma matsalar yanzu daga cikin 'ya'yan maza da mata, duk wanda ya ji naƙuda kuma
A bazama shi ne na gaya ma. Zikirin nan kina da cikin nan lazamci.
ya yi.
Ka gane, dan akwai ruwayar da ta ce iza asaba ahadukum hammun aw alla'awa'u. Na ga tafsirin kalmar la'awa'u, akwai wanda suka ce shine naƙuda, naƙuda, naƙuda. To tun daga na ga wannan maniya, wannan ruwaya ta hadisin, na lakanta mata kina ainihin cikin ne da cikin ne akwai wahala ɗaukar ciki da ɗauyininsa, ambatan Allah dai daga irin waɗannan kariya daga musibu da bala'in nan da duk abin da yake damun kai, yawan ambatan Allah malam shi yake kawo ɗauki. To waɗansu akwai gafala ɗin, kamar da na gaya ma yanzu da an ambaci ma malam ambaci Allah ya ce ta ba asibiti, a tafi asibiti, ki ta ambatan Allah har asibitin ma a tafi ɗin, ko da an je har asibitin ma ga Allah ya kiyaye ba za a miki CS ba, ko ba haka ba ne, sai Allah ya sa a sauka lafiya ɗin ma. Amma da shaura malam sai dai ta ihu, Wayo Allah na, wayo, ai ta ihu haka zaka jama'a, saboda ba a saba ambatan Allah ba. Bala'i in ya ab kuma maimakon gaji mutum ya ambaci Allah ya gaji ya kurma ihu, saboda ba a saba ambatan Allah ba. Garin kurma ihun nan a zare rai. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye mu. Akwai wani littafi kun gan shi, Sharhu Qawaidil Muslani fi Sifatillahi wa Asma'ihi al-Husna, yana da kyan gaske. Daga cikin tauhidi, tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya, ko tauhidin asma'i was sifati, wannan duk mun yi littafan tauhidi. Ina fata an gane. Tauhidin asma'i was sifati shi muke da matsala tsakaninmu da ƴan uwanmu waɗansu masu da'awar musulunci. Kuna gane karatun da kyau? A irin Mutazilawa, Khawarijawa da shauransu sun yi wa tauhidin asma'i wasu sifati kaca-kaca, kuma duk wanda bai yarda da shi ba zai shiga aljanna ba har abada. Ware littattafai bayan dokin sarki ya datar da mu, Allah ya jimanci lamarinmu. 1800 na siye shi, 1800, yana da kyan gaske. Dole kula da irin waɗannan, dan ko kayi tauhidin uluhiyya da rububiyya in da matsala a nan, Allah ya tsare mu, shi ma ba za shiga aljanna ba. To Allah ya taimake mu, Allah ya jimanci lamarin mu. Jama'a, muna da gayya dangane da ainihin buɗe masallaci da za a yi, da ainihin gabatar da walima da za a yi, da malamai da za a yi. Allah madaukakin sarki ya sa mana albarka. Waɗanda suka taimaka mana, Allah kai musu alkhairi. Akwai bayan Allah da dama da suka taimaka mana, an gane, Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Ubangiji ya saka musu da jannatul firdausi. Ubangiji da mu da su ba dake ɗaya, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna, Allah ka haɗa mu a gidan aljanna, Allah ka ba mu ikhlasi, Allah ka ba mu ikhlasi. Wannan abu Allah ya amfanar da mu tun daga ainihin bayan mun rasu da rayuwarmu da rasuwarmu har gidan aljanna. Ya Ubangiji ka gafarta mana, ya Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya gafarta mana, Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.